أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan mun gama abubuwan da muka yi, na ce kayan da na ba wa wasu daga ciki na project a wancan shekaran da muka zo muka ba wa wasu 'yan hafla abubuwa suka yi, wanda sun yi abubuwa na a zo a gani, amma shekara na wanda yake bin bayansa yawanci an yi shirme. To yau kuma na sake ba da wasu abubuwa wanda za ka iya amfani da shi ka inganta abin da za ka yi. Don haka muka ce DIY project. Project shine wani aikin da za ka yi na musamman na makaranta, a baka ka kera wani abu ko ka haɗa wani abu ko ka zana wani abu. Wannan kuma muka ce do it yourself. Project ɗin do it yourself, abubuwan da za ka je ka nema ka sha wahala, amma akwai wanda China ta kusanto ma da nesa, ta yi maka abubuwan cikin sauƙi, wanda in a nan za ka nema ba za ka samu ba ko da tsada, sai ka amfana da shi ka gyara abin da za ka yi. Na farko, number one, muka ce photo sensitive sound light. Na biyu, breathing light. Na uku, weebill eye. Na huɗu, light sensor. Na biyar, solar control switch. Duka cikin abin da muka bayar. Wannan gashi nan kit ne gaba ɗaya. Menene kit? Muka ce dukkan wani kayan da za a zo a haɗa maka abubuwa da yawa a cikin fakiti ɗaya, za ka amfana, za ka yi ɗauki abubuwa da yawa ka amfana, ba sai ka je ka nemi wani abu ba. Duk abin da kake buƙata an haɗa ma a cikin paket ɗaya ko kwali ɗaya, su ake cewa kit. Za ku ga wannan shine menene? Photo sensitive sound light. Wannan gashi nan kit nashi, abubuwan da kwanaki nake baku ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, yau kuma za ka same shi a cikin me? A cikin kit ɗaya. Za ka ga wannan gidan batir ne wanda yake ɗauke da menene? Kafin nan ga board nashi. Manufar nuna muku wannan abun ko kuma ka koye sa, board ɗin muke so duk wanda zai engineering ko kuma yana so ya koyi walde-walde da gyare-gyare ko kuma gyaran wani abu, dole sai ya koyi yadda ake amfani da soldering iron. Wannan shi ake cewa board ɗin, ko kuma circuit board ɗin, ko kuma PCB. Ana ce masa PCB board. PCB board, za a ce ka nemi PCB board naka ka yi amfani da shi. Irin wannan idan kai za ka zo ka yi board ɗin nan, kuɗi da yawa za ka kashe. Bature ya yi maka shi kawai ya sa. Idan ka riga ka haddace abubuwan da muka faɗa ma na baya, akwai tambari. Wannan abin da kake gani tambari ne na me? Inda aka rubuta 5516, tambari ne na wannan abin. Light depending resistor, light depending resistor, LDR, wanda za a iya sa shi a nan wajen, a nan. Sannan akwai inda aka rubuta BR, BR, sai aka sa 10K, 10K. Wannan potentiometer kenan. Wannan potentiometer za a sa a wajen. Inda aka rubuta, aka yi maka minus the plus, minus the plus, za ka sa batir naka 5 volt minus da kuma plus, baki da ja kenan. Inda aka sa maka 8550 guda biyu nan duka, za ka sa NPN resistor, bipolar junction resistor kuma na NPN. Gashi nan akwai guda biyu, akwai guda biyu a cikin kit ɗin, bipolar junction resistor. Sai kuma menene? Inda aka nuna ma D1, D1, menene D1? Diode, diode na ɗaya, inda za ka sa diode 1. Ina diode a cikin nan? Abin da suke nufi da diode wannan shine, dama mun ce menene LED? Light emitting diode, light emitting diode, diode mai fitar da wuta, diode mai fitar da wuta, shi za ka sa wajen D1. Abu na ƙarshe, inda aka sa SP, SP, aka yi negative da positive, za ka sa speaker a wajen.
Speaker, ina speaker abin da nake ce muku buzzer, buzzer. Gashi nan speaker ne za ka ɗaya wannan, an ce ma "Remove seal after washing". Bayan ka riga ka sa abinka, ka yi komai, sai ka ɗaga wannan inda ƙaran zai fita. Akwai negative, akwai positive busa. In ka sa, shikenan. Ta gaban nan ake sa abubuwan, ta gaban nan, ma'ana za ka koyi gyara ko haɗa abu tun a yanzu ta gaban nan. Nan kuma inda ake walda, duk inda ka gani sai ka sa soldering iron ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, inda kake ganin nan duk sai ya kama. Ka riga ka gama, sai ka ɗauki batir naka AA guda uku. Idan ka sa su in series, AA guda uku in series zai zama 4.5 volt, voltage 4.5. Ko kuma ka samu batir ɗin a waya, in ya yi full shi ma zai iya kunna shi, amma su sun yi da AA guda nawa? Guda huɗu, guda uku kai. Shikenan, in ka zo ka ajiye ko a cikin ɗaki ko a baranda ko a wani wajen da yana buƙatan wani haske ɗan kaɗan. Me amfaninsa? Amfaninsa shine aka ce ma photo sensitive sound light. Ma'anan photo shine haske da Turanci. Photo haske, photosensitive abin da yake jin haske, sound light kuma zai cire ma murya. Wutan da yake cire in ya ji haske zai yi maka sound. Ma'ana kai da kana makara, wani abu ne kamar alarm na hikima, sai ka zo ka ajiye a bakin ƙofa ko a wajen net inda ba haske. Gari in ya waye, haske ya shiga cikin barandan ko ɗakin, sai ka ga ya fara fi, ya fara ƙara. Wannan LDR ɗin yana jin haske. Wannan gashi nan LDR irin mai ƙaramin nan wanda nake baku, yana jin haske sai ya fara, sai ya danger, yana nuna ma danger kuma yana ƙara, yana nuna danger yana ƙara, sai ka farka. Ma'ana kawai ya tayar da kai a bacci kamar alarm. Duk inda ya ji haske, ko kuma bai ji haske gari ya waye ba, ka kashe wuta ka kwanta, sai irin ɓarayin nan wanda suke zuwa ko da daddare su tsallake mutum su saci waya ko wani abu, ya zo ya ɗan kunna, zama za su dawo da tocilansu ƙarami ko kuma wayansu haka su ɗan kunna su kalli haske don kar ka tashi. In ya zo yana kunnawa da LDR ɗin nan yana jin haske sai fara fi. In dai kai ba mai baccin hauka ba ne, za ka farka. Kana farkawa sai ka ga cewa ashe wani ne ya kunna wuta, ko kuma ko da ba ka so wani ya kunna wuta, wani sai ya zo ya sanda da hankali ya kunna maka wuta, wannan LDR ɗin yana jin wuta sai ya fara ƙara. Wannan shine amfanin wannan kit ɗin, sunansa photosensitive sound light. Da haka kawai zan ce ku haɗa, amma sai na kawo kit ɗin. Abin da ya rage maka shine zan zo in baka soldering iron, in faɗa maka yadda ake soldering iron. Gobe za mu zo mu faɗi yadda ake amfani da soldering iron. Kwanaki mun faɗi yadda soldering iron da ingancinsa da dalma da komai. Gobe za mu nuna wa yadda ake yi, sai ka zo ka yi amfani da shi. Wannan kit na farko kenan, photo sensitive sound light. Duk wanda ya haɗa mai kyau ba tare da wani kuskure ba, ya haɗu ya aiki, to ma'ana project naka ɗin ya yi kenan. Na biyu fa, breathing light. Breathing light, wannan abu mai kamar kubbi, za ku ga shi ma board nashi, kit ne gaba ɗaya. Ga board ɗin nashi, wannan abin da Bature yake ce mara hat, muna cewa kubbi ko wani abu. Za ka ga menene duk wuta za ka sa a jikin nan. Duk inda ka ga tambarin diode, diode, diode ɗin nan, duk za ka bi ka sa diode ɗin, sai ka walda su ta bayan nan. Akwai inda za ka sa resistor, akwai wajen transistor, akwai wajen IC, duk za ka sa. Sai ka zo akwai wajen sa batir naka, voltage 5 ko voltage 6. Shikenan sai ya dinga yi ma breathing. Me ma'anan breathing? Numfashi. Breathing light aka ce ma wutan numfashi, kamar yadda zuciyanka jini yana zuwa yana buga yana wannan, shi ma haka zai kunna jajjawur, sai an jima kaɗan ya ɗan mutu, sai ya sake kunna, yadda ake a wajen kulob ko irin gidan rawa da sauransu, wannan wutansu mai haske ya kunnu ya mutu, irinsa ne breathing light. Breathing light, ga board ɗin gaba ɗaya za ka zauna duk ka walda. Bayan ka walda, ga kuma kit ɗin abubuwan da yake ci, gashi nan LED, LDR kala-kala da yawa da resistor, duk abin da kake buƙata akwai a cikin kit ɗin nan. Sannan potentiometer irin ƙarami da za a sa shi ma akwai. In kana so wutan ya dinga yin numfashin da wuri, sai ka murɗa da screwdriver. In kana so kuma ya dinga yi da hankali, sai ka mayar baya. Shi ma haka a jikin wannan ɗin akwai abubuwa da yawa wanda Tambarin da muka yi na baya, in ka riƙe wayannan duk ka san tambari ne na me? Na diode. Gashi nan duk zaka sa LDR a jiki. Nan kuma gashi an plus da minus, DC 4 to 6 volt, DC 4 to 6 volt. Nan kuma fa potential resistor ne, an ce ma R3. Ma'ana da aka ce R3, akwai R1, R2 kenan a cikin resistor din, akwai na ɗaya da na biyu. An ce ma 100 kilo, sai ka ɗauki resistor ka duba wanne ne 100 kilo a jikin nan, wannan ne. Ko ka ɗauki multimeter ka auna, wannan 100 ne, sai ka sa a wajen. In ka kuskura ka je ka sa wani resistor a wajen, za ka bata. Nan kuma fa inda za ka sa a IC, nan ma inda za ka sa IC, duk akwai nambansa. Nan kuma inda za ka sa 10 kilo, 42 kilo, 42 kilo, 47 kilo, 47 ne duka. Ga sunan guda uku, duk an nuna ma ga sunan nambobinsa. Nan kuma Q1, in kaga Q ana faɗa wa menene, in kaga C capacitor, in kaga R resistor, in kaga Q transistor, in kaga D diode, haka yake tafiya. To yanzu Q1 aka ce maka kasa transistor guda ɗaya a nan wajen NPN. Nan kuma gashi nan 22 ohm resistor na biyar. Nan kuma capacitor C1, ka sa capacitor. Inda aka nuna maka wani abu mai zane-zane farin nan, inda kafan capacitor negative zai zauna kenan. Inda kuma ba komai fa, inda kafan capacitor ja zai zauna, positive kenan. Kana juyawa zaka kona. Nan kuma fa inda za ka sa wannan potentiometer da na faɗa kenan. Idan kai sa yayi mai kyau, ga takardan sama a ciki, duk abin da bature zai yi ma, zai ma catalog ko abin da ake cewa manual. Kana budewa, duk da sauran da China ne, amma za ka iya ganewa. An ce gashi nan C1, R1, duk abubuwan a rubuce. Kwanaki na faɗa muku an yi rubuta irin wannan abin da China, a matsayinka na injiniya ko mai gyara baka iya karatun China ba, ya za ka yi ka gane abin? Na faɗa muku ya za ka yi ka gane shi cewa abin da ake nufi, za ka juya zuwa Turanci, ka kawo application na translator, ka juya shi zuwa Turanci, sai ka ga ka gane. Wanda bai san haka ba zai je kona abubuwa da yawa saboda an rubuta da Chinanci. To wannan shi ake cewa menene? Breathing light. Gobe in muka dawo zan sake in zan nuna mana a abin nan soldering iron, sai in sake yin bayanin wasu abubuwan. Na biyu, abu na uku fa babu a cikin nan. Bari mu tsallake zuwa na gaba, zan ɗauko a ciki, akwai a ciki na menene? Light sensor. Light sensor gashi nan, abin da na nuna muku a cikin circuit wizard, a cikin circuit wizard na kwamfuta. Shi ma ga kit nashi, ga kuma catalog nashi, an maka zanen. Wannan ana kiransa diagram. Za a ce ka zana diagram ɗinka ko ka yi kaza in kana karatun electronic. Ga yadda transistor guda biyu NPN suke, ga inda base ɗin yake, ga emitter, ga collector, shine aka ce Q1. Q2 ma ga emitter, ga collector, ga base. Aka zo aka haɗa resistor 1 kilo, resistor 1 kilo, nan resistor 100 kilo. Nan kuma fa gashi nan wajen inda zaka sa a wutanka kenan, inda wuta zai shiga na batir. Nan kuma RG1, wannan wutan da zaka sa ya kunna maka wannan. A cikin nan gashi ba su yau, gashi nan, gashi nan. Lokacin da ka zo ka sa, yana jin haske, haske yana fada masa, haske yana fada masa, sai ya yi meye? Inda aka rubuta out ɗin nan, inda aka rubuta out, za ka sa wani LED naka ko irin na tocila, ko ka samu LED guda biyu haka ko uku, ka jera su, sai ka zo ka walda shi plus da minus. Lokacin da L abin nan light dependent resistor ka yana nan wajen, ka sa batir naka 3 volt ko 5 volt, yana jin haske, LDR din yana jin haske, sai ya kunna ma wutan. Kwanaki mun yi ta yin sa, ko a cewa akwai wanda suka yi sa na musamman. To wannan kit nasa, LDR din yana jin haske sai ya kunna. Dan wancan shekaran da na bayar babu kit, na ce ai wasu sun yi shirme, hasken sai ya ji da yawa zai kunna, wasu ma in ya ji hasken ba zai kunna ba. Amma wannan na bature ne, a aune ne kawai za ka zo ka haɗa, yana jin hasken sai ya kunna.
In babu haske sai ya mutu. Kawai yana amfani da haske, irin street light na kan hanya ko a asibiti, za ka ga in dare yayi zai kunna da kansa, in rana yayi zai kashe. In mai sensor ne, in ka zo kusa da shi zai ƙara haske, idan kuma kai nesa da shi zai sake yin dim. Duka wayannan manya-manyan ana so ka gane shi, ka koyi irin wannan ƙanana-ƙananan. Abu na gaba sai menene? Solar control switch. Solar control switch wanda na basu wutan da suka yi ya burge mutane sosai, yadda za ka zo in mutum ya zo gabansa zai kunna, idan ka tashi zai ɗauke. To a lokacin na ba da board ɗin ne mai sensor. A shekaran da ya wuce ban ba da sensor ba, ban ba da board ɗin ba, na ce a yi an yi shirme. Yau kuma sai na sake kawo wani board ɗin shi ma daban. Wannan shi babu sensor a jiki, amma kawai mai aikinsa zai maka aikin. Za ku ga akwai inda aka rubuta, ko da akwai kwanan nan wani yana faɗa min an ɓata musu irin wutan nan na kuɗi da yawa a kan gyaran ₦2,000 zai yi, ya ƙona musu abin dubunnai. Yawanci irin wannan wutan ko a wajen Ajaokuta za ka gan ana lodi wani wutan da suke kunnawa ka na sola wanda yake da haske, ko irin masu yin aikin dare, za ka ga yawanci akwai irin wannan board ɗin a jiki, akwai babba akwai ƙarami. To wannan board ɗin za ka ga inda aka rubuta B plus da B minus, ma'ana B plus shine batir positive, B minus kuma batir negative, sai ka sa batir naka. Inda aka rubuta ma S plus, S minus, S plus ɗin aka ce solar positive, S minus kuma solar negative. Wayanka na solar ja da baki ko kuma plus da minus, kar ka yarda ka canza. Kuma da fari batir ake fara sawa. Yanzu kuna ganin wani ya kawo min charge controller, na ce mar ina da aiki, ina da kaza, ya ɗauka ya koma da kayansa. Kwanaki mun je mun haɗa masa, ya je ya yi wani abinsa, ya haɗa wani abu ya ƙona. Yanzu zai je ya ƙara sayan sabo, in yayi wasa zai je ya sake cire 8,000 ko 10,000 ya sayi sabo. In za ka haɗa irin wannan board ɗin, da farko me ake sawa? Batir ake fara jonawa. Batir plus batir minus shine B plus da B minus. Bayan ka sa batir, abu na gaba da za ka zo ka saka, sai ka zo ka saka LED naka. Sai ka zo ka saka LED naka inda aka rubuta ma L minus, aka ce ma light minus, ma'ana baki na wutanka. Inda aka sa L plus, ma'anansa light plus, ma'ana positive ɗin wutanka, sai ka sa. A ƙarshe sai ka zo ka sa S plus S minus, solar ja da kuma solar baki. Inda aka rubuta ma on, aka yi slash, aka yi off, aka bari, aka yi ma wani layi guda biyu a nan, ma'ana in kana so za ka sa switch a nan wajen ta yadda za ka iya kashewa. In ba ka son switch ɗin sai ka bar sa. Idan ka bari, ga LED naka a nan wajen, ko a ɗaki ka ajiye, ko ma a ina, ko a jiki ne, ko ka samu wani kwali ko roba ka yi LED, za ka samu kawai wanda nake baku fari-farin nan mai haske, ka samu kamar guda huɗu ko guda shida in parallel, ba in series ba, in parallel za ka haɗa. Sai ka samu batir naka na waya, in dai ka san yana da kyau, batir ɗin waya mai kyau, ko kuma lithium ion da nake baku nan guda ɗaya mai kyau, yana da cajin sa 4 volt, sai ka zo ka sa bakinsa a jansa a nan, bakinsa a nan. Nan kuma in ka samu sola kowane iri, akwai sola ƙanana ƙanana a na jikin kafi NEPA ko jikin wani abu nan, irinsa za ka samu ƙarami, sai ka sa jansa ɗin a nan, sai ka sa bakinsa a nan, shikenan. In ka aje shi a rana kowar hakan nan, kwata-kwata wutan ba zai kunna ba. Lokacin da dare yana yi sai ya kunna da kansa, idan rana ya kuma sai ya ɗauke, in dare ya sai ya kunna da kansa. Shine solar control switch, yana amfani da solar. Ma'anan solar shine rana ko abin da ya shafi rana, wanda yake amfani da hasken rana. Switch ne, zai kashe ya kunna, amma yana amfani da menene? Solar. Wannan ma shi ma duk wanda ya samu batir lithium ion, dama kwanaki na baku, ko batir ɗin waya ko lithium ion ya ishe ka. Shikenan, da panel naka ƙarami, ko kuma in naga akwai aikin ku da na karɓa wanda naga aikinsa yayi, akwai panel panel na kwanaki na wasu, zan ɗauki ɗaya in basa a ciki, sai ka je ka sa, ka samu ko kwali ko roba ko mene ka yi sa da tsari, sai ka aje sa.
Ga yadda abin yake, yadda na faɗa ma board ɗin naka nan, gashi nan an ce ma batir, batir, gashi nan an sa batir plus ja da baki. Nan kuma sai aka ce panel, an sa maka panel ɗin solar. Nan kuma aka ce LED, wutan da aka sa shi kenan. Dare yana yi zai kunna, in rana ya sai kashe. In kuma ka samu irin switch ƙaramin nan ko toggle switch ka walda a nan wajen, za ka iya kashewa ka kunna kai da kanka. In kuma ka bar shi haka, da daddare zai kunna, da rana zai kashe, da daddare zai kunna, da rana zai kashe. Wannan shine menene? Solar control switch. Solar control switch. Wutanmu guda ɗaya, abunmu guda ɗaya. Shine menene muka ce? Weeble eye. Weeble eye ma'ana idon ƙwaro, ƙwaro irin ƙwari. An yi design ɗin menene? Ƙwaro. Za ku ga wani ƙwaro ne wanda gashi nan da kafansa da wannan, nan kuma kai da ido. To kai ma haka za ka walda abin, za ka sa LED guda biyu a nan, nan da nan, sannan ga kafafuwansa. Ko akwai wanda na ba wannan ko ban ba kowa ba, na manta. In ka sa a LED guda biyu a nan wajen, nan kuma ka sa su resistor ka da komai. Shi kuma batir nasa ma batir ne irin na calculator babba, ga gidansa. Sai ka walda a nan, sai ka sa. Za ka ga kawai kamar ƙwaro ne da idonsa guda biyu a nan da a kunne. Menene ma'anan hakan? Kamar wani abu ne na wasa da za ka yi, yara su yi wasa da shi, kuma ana so a koya maka yadda za ka haɗa abu ka walda. Ana so a koya maka a matsayinka na injiniya, ko kana so ka zama injiniya, a koya ma walda. Za ka sa resistor a nan 47 kilo, nan kuma fa 220 ohm, nan ma 220 ohm. Ga inda za ka sa batir, ga wajen LED. Shikenan, ka riga ka gama aikinka. GND nan ma'anansa ground, VCC ɗin nan kuma ma'anansa shine inda za ka bashi wuta, jan waya. Ground kuma inda za ka sa baki. Shikenan, kawai za ka ga ƙwaro ne kawai da idonsa a tsaye. Akwai ma irin mai tafiya, akwai mai tashi sama. Duk ana yi don a koya yara, irin yaran China da Turawa, tun suna primary ake koya musu irin wannan ƙananan. Za ka ga mutum ya tashi zai dinga kera abubuwa da yawa. Tun yana firamare an riga an koya masa irin ƙananan abubuwan nan. To yanzu kai aƙalla ka koyi yadda ake waldan abu. In ka kalli tambari akan board ko akan PC board, ka san cewa wannan tambarin kaza ne, wannan resistor, wannan capacitor, wannan ga yadda ake sa shi. Duk abin da nake so ka sani kafin nan da ka gama abin nan naka ka fita. Wayannan abubuwa guda biyar ɗin duka DIY project ne, kuma kit nasu ne muka zo muka nuna abubuwan sa komai a ciki a tare. Na farko, number one, photosensitive sound light. Na biyu, breathing light. Na uku, weeble eye. Na huɗu, light sensor. Na biyar, solar control switch. Idan Allah ya kai mu gobe, ba mamaki gobe ya zama shine ƙarshen karatunmu na electronic a wannan term ɗin. Za mu zo mu nuna ma yadda za ka yi amfani da soldering iron. Idan muka yi, shi kenan mun rufe, tun da nan da wata ɗaya ana yi nan gaba za mu bi exam. To nan da wata ɗayan nan koyaushe za ka zo ka ɗauki kwamfuta ko ka buɗe Circuit Wizard ko ka buɗe wani abu, ka ci gaba da training naka a cikin wata ɗayan nan kamar yadda muka saba. Gobe muka zo muka nuna soldering iron, yanzu ya rage maka, sai ka je nan da wata ɗayan ka yi ta training ka koya. Muna yin exam mai zuwan nan na gaba ana yi. To yanzu kuma ya rage maka ka yi ƙoƙari ka haɗa project naka, amma yanzu ba ka yi ƙoƙari ka koyi yadda za ka yi ka yi don kar lokacin ya yi ka samu kuskure. Wayannan abubuwan duka wanda ya san yana da shi, gobe za mu nuna ma yadda ake riƙe soldering iron a baka dalma, ya za ka ɗaura, ya za ka walda, ya wani irin hikima ake yi. Duk in ka koya za ka zo ka yi aikinka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.